A yau za mu fara kawo muku karatun littafin Fin Ƙarfi, wanda shahararriyar marubuciyar nan Halima K. Mashi ta rubuta.
Ya tsira mata ido yana murmushi. "Ina son ki, Pretty, har ban san irin son da nake miki ba." Ta yi murmushi, "Na sani Daddy, ni ma ina son ka. So na ƙarshe." Ya ɓata rai gami da hararta. "Ban ce ki daina kirana da sunan Daddy ba? Ni ba daddyn ki bane, gwara ma ki ce min Yusuf ɗina." Ta yi murmushi sannan ta ce, "To na daina, Daddy." Ya ce, "Au kika kuma? To ban yarda ba. Ke bar ma ki ji, hukunci za a rinƙa yanke miki daga yanzu. Duk sanda kika ce min Daddy, to za a ci ki tara." Ta dube shi, "Na yarda, amma banda na yanzu, ka yi haƙuri ka ji Daddy." "Oh sorry, na manta." Faɗa tana dariya gami da girgiza mishi hannu. Ya ce, "Okay, za ma ki ƙara ne." Tana dariya tana faɗin, "Sorry, ka yi haƙuri, ka ga ai ban faɗa ba ko?" Ya ce, "To na ji, amma sai kin biya tara ɗaya, na miki haƙurin sauran." Ta ce, "To ni me zan rinƙa ce maka don ba zan iya faɗin sunanka ba? Ki ce min darling mana." Ta tsira mishi ido. "Kai, ai wannan sunan sai mun yi aure ko?" Ya ce, "To in ba za ki ce Yusuf ba, to ki ƙyale ni kawai, ko kuma ki ce min daddyn ki, ki biya tara." Ta ce, "Ya kamata fa ka tafi gida don dare yana yi." Ta tsira mata ido. "Watan ma kina korata ne ko?" Ta zaro ido, "Ni na isa? Ba na son wani abu ya same ka ne kawai." Ya ce, "Ashe kina so na?" Ta yi murmushi, "Don Allah ka zo ka je gida." Ya ce, "To faɗa min wani kalma mai sanyi da zan tafi ina tunawa tare da farin ciki." "To zan faɗa maka, amma me kake so in faɗa?" Ya yi dariya sannan ya ce, "Au, to har sai na faɗa miki abin da zaki faɗa min wanda zai faranta min rai? To Allah ya tsare min kai masoyina, Allah kuma ya bar mu tare." Ta faɗa a yayin da take murmushi, shi ma murmushin yake yi. Da sauri ta juya ta nufi ƙofar shiga cikin gida, ya bayanta da kallo, shi kam komai nata burge shi yake yi. Yana tsananin santa, kai yana mata mahaukacin so. Tafe yake yana tunaninta har gida. Ya shiga falo da sallama. Mummy tana ƙoƙarin hawa sama wajen shi sai ga daddyn. Ta dube shi tana murmushi. "Sarki mai Ruƙayya, daga can kake ko? Ai na sani dama." Ya isa gurinta da murmushi. "Yes, daga gurin Pretty nake. Ta ce ma na gaishe ki." Mummy ta ce, "To ina amsawa. Ina fatan dai tana lafiya." Ya ce, "Lafiya lau, Mommy. Dad yana sama ne?" Ta ce, "Eh, yana can." Suka jera da gudu ya isa kujerar da Daddy yake zaune. "Dad, na dawo." Alhaji Mansur ya dubi ɗan nashi sannan ya ce, "Daddy na, ɗa guda tamkar da dubu. Ya ka baro Ruƙayyar taka?" Cikin jin daɗi ya ce, "Tana gaishe ku, Daddy na." Dad ya ce, "Muna amsawa." Sannan ya ci gaba da cewar, "Ya kamata nan da 'yan kwanaki mu shiga maganar, saboda ana buɗe maka kamfaninka ga kuma Ruƙayyarka, ko me ka gani?" Daddy ya dubi Dad cikin murna, "Zan fi kowa jin daɗi. Sai dai na fi son Pretty ta ƙara secondary school ɗinta don ba na son tana shan wahala, Dad." Mommy ta dube shi, "Kai Daddy, baka ko irin jin kunyar nan ko?" Daddy ya dubi mahaifinsa, "Dad, ka ji Mommy da wata magana fa, bayan ina son ta." Ya dubi uban, "Ka san wani abu, Dad?" Ya girgiza kai, "Sai ka faɗa." Daddy ya ce, "Kullum fa in na je sai ta ce min na je gida dare yayi, don ba ta son wai wani abu ya same ni a hanya." Dad da Mommy kuwa suka yi dariya. Mommy ta ce, "To lover boy, a je a kwanta, sannan a tashi a yi sallar dare yau. Kada a yi na jiya a ce an gaji, ka ji dai ko?" Ya dubi Mommy, "Insha Allahu yau zan tashi, Mommy. Jiya ma ina mafarkin Ruki ne shi yasa." Suka tsara sa mishi dariya. Mommy ta ce, "To sarki mai Ruki, sai da safe." Ya isa gurin mahaifin nasa, "To Dad, sai da safe." Sannan ya mishi addu'ar tashi lafiya ya dubi uwar. "Mommy, good night." Ta ce, "To sai da safe, Daddy." A can ɗakin shi kuwa rigingine bisa gadon shi, gado ne na alfarma, ɗakin nashi tsararren ɗaki ne tamkar a Turai. A ƙirjin shi filo ne ya rungume tsam ya lumshe ido. Ƙa'ida ne kullum sai ya yi tunanin farkon haɗuwarsu da Ruƙayya, sannan zai yi bacci tamkar karatu. Ya soma tunawa da sassanyar safiyar mai ɗauke da iska mai daɗi, yana tafiya kan titin Independent cikin nishaɗi da annashuwa. Gidan kakar shi Hajja mahaifiyar Dad can ya nufa.
Don kullum sai ya je Kabala gidan Hajja, kasancewar yana son cin abincin gargajiya irin su waina, fankasau, ɗan wake ko sinasir. Sam bai ankara ba sai da ya ga wata yarinya sanye da kayan makaranta za ta tsallaka titi. Ta shiga titin ne ba tare da ta kula ba, yana zuwa ya ce, "Inna lillahi," tare da taka birki. Tare da taimakon Ubangiji sai ɗan hankaɗe ta ba da yawa ba, saboda motar da ke bayan shi ce ta ɗan bugu tashi har fitilun bayan suka fashe. Da sauri ya fito ya zo gurin yarinyar, tuni ta miƙe jikinta sai rawa yake yi saboda tsabar tsurewa da tsoron da ta yi.
Mutane sun ɗan taru da yawa, sai faɗa suke ma yarinyar kan cewa ta shigo titi ba tare da ta duba mota ba. Daddy ya ce, "Ku bar ta, ke baki ji ciwo ba ko?" Jikinta na ɓari ta ce a'a. Duk da haka ya ce, "Zo mu je na kai ki asibiti." Da farko ta ce a'a, amma ganin mutanen gurin sun mata ca da masifa suna faɗin dan ma kin samu zai kai ki bayan ke kika jawo faruwar abin. Malama, ki tafi kawai, kar ka bar ta. To sai ya ce, "Ba komai, zo mu je mu ɗan duba ki su yi miki dressing wannan ƙurjewar, kin ji?" Sai ta yadda ta bi shi asibitin da Hajja kakar shi take ganin likita, can suka je. Sun ɗan wanke mata inda ta ƙujen tare da bata magungunan sha. Suna tafiya a mota ya ce, "Ina ne gidanku?" Muryar tana ɗan shaƙewa ta ce, "Kabala." Ya ce, "Shi kenan ma, bari mu je, ni ma Kabala ɗin zan je ai." Kuma dubanta, haka kawai yake son kallon yarinyar, idanuwanta sun burge shi ƙwarai da gaske domin suna da shape ɗin ƙwai kuma farare tar, sai zubar da hawaye suke yi. "Me yasa kike kuka? Ko zafin ciwon kike ji ne?" Ta ɗan dube shi sannan ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "To ya sunanki?" Ta ce, "Ruƙayya." "To Ruƙayya, share hawayenki. Wa ce miki Pretty tana kuka? Um?" Hijabinta ta sa tana share hawayenta daidai da sanda suka zo bus stop ɗin Kabala. Za a wuce ta ce, "Nan za mu shiga." Ya ce, "Okay." Ya shiga ya miƙe can ƙasa daidai wani ɗan shago, ta ce, "Nan za ka tsaya, gidanmu yana cikin lungu ne." Ta fito suka jera har cikin lungun. Wani tsohon gida ta nuna masa, "Ga gidan nan, na gode." Ya ce, "To ni ma na gode." Ya miƙa mata ledar magungunan. "Gashi nan, sai na zo duba ki ko?" Ta ce, "To." Sannan ta ɗaga labulen buhun ta shige cikin gidan. Ya jima tsaye yana duban gidansu. Gaskiya su Ruki talakawa ne sosai, ya ce a ransa. Sai dai shi yarinyar ta tafi da wani ɓangare na zuciyarsa. Cikin rashin kuzari ya shiga gidan Hajja, tana zaune idanuwanta sanye cikin gilashi mai ƙara ƙarfin ido tana kallon TV. Ya shiga da sallama, yadda hankalinta ya tafi gurin kallon sai abin ya bashi dariya. Ya soma dariya yana faɗin, "Hajja, ni fa ba zan auri makauniya ba. Dubi yadda kika wani kwafe kina kallon TV. Ƙila ma baki ganin abin da ake nunawa." Ta ce, "Ba komai na ji, kar ka auri makauniya ɗin. Masu idon ma tsoron su kake ji ai." Ya ce, "Ku kun ƙosa in yi aure Hajja. Ni fa ban isa aure ba sai nan da shekara 10 cif." Ya ci gaba da cewa, "Tashi ki kawo min breakfast ko ne miki saki shida yanzun nan." Yana zaune a kan kafet ɗin ɗan matsakaicin falon nata. Ta dube shi, "Yau kuma a ƙasa za a zauna?" Ya ce, "Eh." Ta sa baki ta kira Saude mai mata aiki, wacce 'yar dattijuwa ce mai hazaƙa da tsafta. Don haka Hajja ke son zama da Saude, domin Hajja ba ta son ƙazanta, haka nan ba ta son lalaci. Tsohuwa ce mai sanin ya kamata da ibada. Saude ta shigo ta jera mishi kuloli tana faɗin, "Yau kuma uban masu gida a ƙasa za a zauna?" Ya ce, "Bari kawai Saude, yau ɗin ne a ruɗe nake." Hajja ta dube shi, "Na ga alama, shi yasa kake ta surƙulle. To me ya faru ka ruɗe ɗin?" Ya ce, "Wata yarinya na kaɗe da motata." Hajja da Saude suka ɗauki salati. Hajja ta ce, "Garin yaya Isuhu?" Daddy ya ce, "To tun da kika ce min Isuhu ba zan faɗa miki ba ma." Ya ce yana ɗaura fuska. Hajja ta ce, "Ai kaga matsalar ka ko? A ce mutum da sunan shi amma ya ce wai baya so a ce Isuhu? Kada ka faɗa." Ta mai da kallonta ga TV. Yi murmushi sannan ya ce, "Ai na gode wa Allah ma. Domin kuwa hatsarin ya zo da sauƙi." Bata kula shi ba sai Saude ta ce, "Yanzu to ina yarinyar?" Ya ce, "Na kai ta asibitin Alba inda Hajja take ganin likita." Da sauri Hajja ta ce, "Ciwo wai ta ji sosai ne?" Ya ce, "A'a, tuni ma na kai ta gidansu." Suka haɗa baki, "To Allah ya kiyaye gaba." Ya ce, "Amin." Ya soma buɗe kulolin yana mai cewa, "Me aka yi mana ne yau?" Ya buɗe ta farko, ganin waina da miyar tantakwashi sai ya ce, "Yauwa." Ɗayar kuma ya ga dafadukan jalof ɗin taliya da nama manya. Ya murmushi sai ya samu kanshi da cewa, "Hajja, ku ne kuke matsa min da na aure ina ƙi. To gashi dai wannan karan abu ya canja, labari ya sha bamban." Hajja ta soma wangala baki, "Kai ɗan nan, a ina ka samu matar ne? Kuma yaushe ne bikin, har an tsaida rana? Kaga ko jiya babanka ya zo nan da daddare fa bai gaya mun ba. Ko 'yar abokin tasa ce da ya soma min maganar ta kwanaki?" Ido Daddy takalmi. Hajja tana alwala don yin walha ta dube shi, sai wani cika yake yana batsewa. Ta so ta dariya amma sai ta share. Ya dube ta sannan ya ce, "Ni na zo gidanki shi yasa kike mun wulaƙanci. Ba sai kin ƙara gani na ba a gidan naki sannan zaki mun?" Ta ce, "Kar ka zo, ai dama ba kiran ka ne ba. Ni ma na huta da irin tsirfarka." Ya dube ta, "Haka kika ce ko?" Ta ce, "Na faɗa ɗin." Tana dariya wuce abin shi. Tafe yake har ya iso gidansa da ke GRA Malali. Baba mai gadi ya buɗe mishi gate ya shiga. Baba mai gadi ya ce, "Sannu Daddy." Hannu kawai ya ɗaga mishi. Baba ya tsaya yana kallon sa.
Tabbas yau Daddy yana cikin damuwa, domin da a ce lafiya ƙalau sai ya mishi magana. Ya fito daga motar ya shiga cikin falon su. Momi tana zaune gaban kwamfuta tana harkar kasuwancinta. Sai ta hangi Daddy ya yi sama. Ta ɗaga murya, "Daddy, Daddy, lafiya?" Ya juyo, sam bai kula ma da momin ba, ya dawo da baya ya ce, "Momi." Ta ce, "Na'am babanmu, menene na ganka wani iri?" Ya zauna kan kujera, ita ma ta sauka daga kan kwamfutan don ta ji matsalar ɗanta. Ko ɗaya ba ta son ganin shi cikin damuwa, kasancewar shi ɗa guda ɗaya tak da suka mallaka. Ta dafa kafaɗar shi, "Daddy, menene damuwarka?" Ya ɗan turo baki sannan ya ce, "Momi, ba Hajja bace ta ce min wai ɗan fari wawa? To ni wawancin me nake yi?" Momi ta soma dariya, "Kaga, ka ƙyale Hajja, kada ka ƙara kai mata cefane, shikenan? In ce dai ka ci abincin." Ya ce, "Ni ban wani ci ba, yauwa na tuna Momi, yau na kusan kashe miki surika fa." Ta dubi shi da sauri, "Wace ce surika kuma?" Ya ce mata, "Yarinya na buge, sai da na kai ta asibiti kafin na kai ta gida, sai na fara santa." Momi ta soma dariya, "So da gaske ko da wasa?" Ya ce, "Kawo hannunki ki ji." Ta kawo hannunta, ya kara saitin zuciyar shi. "Kin ji yadda take harbawa da ƙarfi?" Momi ta ce, "Ƙwarai na ji." Ya ce, "Duk sakan ƙara santa nake yi, Momi. Momi, sunanta Ruƙayya." Momi ta ce, "To na ji daɗi. To ka gaya mata ne?" Ya ce, "Gaskiya ban sanar da ita ba. Abin da in na tuna yake damuna kenan. Ina tsoron kada ta ce ba ta sona." Ya kwantar da kanshi a jikinta. "Ya zan yi Momi? In ta ce ba ta sona ya zan yi? Ƙilan ma in mutu ko? Santa ya shige ni da ƙarfi Momi, ban san ya zan yi ba." Momi ta tsira mishi ido, tausayin shi ya kama ta a ranta, ta ce, "Ya Allah, kada ka sa ma ɗan nan so mai wahala." Cikin ƙarfin hali ta sa hannunta a jikin shi tana ɗan jijjiga shi, "Kada ka karaya Daddy na. Kai ɗin mai kyau ne da kyan hali. Na san Ruƙayya za ta so ka so mai yawa. Kar ka damu. Jikina ya bani cewar ita ce matarka wadda za ta haifa mana jikoki masu kyau." Da sauri ya ɗago yana murmushi, "Na gode Momi, ke uwa ce ta gari. Sau da dama idan kika hango min abu yana kasancewa. Na gode da kulawarki, ki taya ni da addu'a." Ta yi dariya, "Zan taya ka, kuma yau da daddare ka shirya ka je gurinta, don ka san an ce da zafi-zafi ake bugun ƙarfe." Ya ce, "Shikenan, zan je, bari na je ɗaki na ɗan kwanta." Mami ta ce, "To amma ban da tunani ba, ka ji?"